Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Ɗalibai 1,573 sun shiga jarrabawar shiga makarantun horar da malamai a Nijar wato ENI. A ranar Litinin 25 ga watan Agusta ne aka fara gudanar da jarrabawar ƙasa ta shiga makarantun horar da malamai wato ENI a Nijar, inda ɗalibai 1,573 suka shiga gasar, ciki har da 319 daga ɓangaren Franco-Arabe, inji Ma'aikatar Ilimi ta ƙasa. A birnin Niamey kaɗai, ɗalibai 146 suka fara jarrabawar rubutu a makarantar Lycée Kassaï, ciki har da 16 daga sashen Franco-Arabe. Jarrabawar farko, wacce ta shafi al'adu da ilimi gaba ɗaya (Culture Générale). Jarrabawar da ta gudana a 25 ga watan Agusta ta fara ne da ƙarfe 8 na safe, bayan da Ministan Ilimi Elisabeth Sherif ta buɗe tawul ɗin jarrabawar da kanta. Waɗanda suka yi nasara za su samu shiga makarantun ENI inda za su ci gaba da horo domin zama malamai a nan gaba.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.